Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum nike kwararo bayani. Bayanin da zan kwarara yau wato akan matan aure ne da kuma 'yan aikin gidansu. Magana ta gaskiya a fito a faɗe ta a waje, a yi mata tsirara. Babu wani maganan ɓoye-ɓoye. Matan aure da yawa suna kawo kukan cewa 'yan aikinsu suna aure musu maza ko kuma suna kwana da mazansu. Sai a ringa ɗaukar laifi ana ɗora ma 'yar aiki ko kuma ana ɗora wa shi asalin mai gidan. Ni a gaskiya a nan wurin ban ga laifin maza ba. Maganan gaskiya. Na kuma san maza za ku goyi bayana saboda ba sai an buɗe littafin ba. Wannan maganar gaskiya laifin mata ne. Wasu za su ce me yasa na ce laifin mata ne? Abin da yasa na ce laifin mata ne shine kina mace, kin kai mace, isasshiyar mace. An auro ki, an zo an gina miki ban kaɗe ɗin gida. Shikenan sai ki ɗauki kafan ki ɗaya ki ɗora akan ɗaya. Babu abin da za ki ringa yi sai dai ƙibar rashin zuciya. Kina kumbura, kina tashi kamar fulawa an sa mata yis. Ba za ki komi ba. Ke ne yar aiki, ke ne mai dafa abinci, ke ne mai wanke-wanke, ke ne mai shara, ke ne mai kula da yara. Duka kin tattaro kin haɗa ma kanki, ke kuma kina nan kina zaune a kujera, AC na dukanki, sai dai ki ci abinci a ɗauke kwano. In kika haihu ma ba za ki iya kulawa da yaranki ba. Ba kya komai, kina zaune kina miƙe. Sannan kuma bayan haka sai ki je ki samu yarinya ɗanya sharaf mai nonuwa a tsaye, ki ɗauko ki kawo gidanki, wai ita za ta ringa dafa ma mijinki abinci kuma ita za ta ringa ba mijinki abinci. La ilaha illallah. Sannan ki ce wai kina so a yi balance, wai a zauna lafiya? Ami, a'a, ai hankalinki ya kamata ya gaya miki cewa wannan abun ba tunani ba ne. Idan kina son yar aiki, ki je ki ɗauko tsohuwa ta gajan ta gajan, ki zo ki ɗauke ta, ta zo ta miki aiki. Amma idan har kika je, wallahi tallahi, kika ɗauko yarinya ɗanya sharaf, dan mijinki ya zo yana neman ta, ba wani abu ba ne. Saboda ke kika tashi kika je kika ɗauko yarinya kika kawo gidanki kika ajiye. Saboda haka kuma ke ma kin sani. Sannan namiji yana ganin yarinya ɗanya sharaf, ba yarsa ba, ba yar kanwarsa ba, yarinya fitin ita take dafa mishi girki, ita take gyara mishi ɗaki, ki ce ba zai neme ta ba? In ji waye ya ce haka? Waye ya gaya miki ba zai neme ta ba? Kuma akan me ba zai neme ta ba? Ya halarta ya aure ta. Saboda haka ku masu aiki, idan kina aiki a gida kika ga cewa mai gida yana son ki, kada ki kuskura ki ji tsoron wata matar gida. Ki zage dantse ki auri miji kuma ku zauna tare. Idan kina jin tsoronta sai ki sha wahala. Saboda haka na baku goyon baya 100% duk matar da ta ɗauko ya aiki yarinya karama kuma kika ga alaman cewa Alhaji yana son ki, ki kalallame shi, ki mallake shi, ki aure shi, ki zauna a gida. In ita ba za ta iya zaman aure ba, ke ki zaman aure. Saboda ni ban gane muku ba matan nan, sai ki zauna ki aje kafa, ke komai sai an miki. To insha Allahu idan kuka ci gaba da ɗaukan yan aiki, za su ci gaba da aure muku maza. Kuma na ba da goyon baya 100%. Ka kuma Alhaji, idan kaga yar aiki ta maka yar carab carab, tana kwantar maka da hankali, dan Allah ka lallaba ka aure mun ita. Hafsat Zaki sunana, kuma a nan zan dasa aya.